إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan masallacin mai albarka na Masjid Da'wat wal Irshad domin ci gaba da karatun wannan littafin namu na Sunanu Abi Dawud. Wannan shine darasi na biyu a cikin Kitabut Tahara. A yau muna 6 ga watan Ramadan, hijira daga Makka zuwa Madina 1046, 1446, wanda ya daidai da miladiya 2025, 2025. Kafin mu ci gaba, taken karatunmu na yau shine humumu qalbika bisujudi zawaluha والذنب يغفر والمواجع تنجلي. هموم قلبك بالسجود زوالها والذنب يغفر والمواجع تنجلي. Ma'anar wannan shine mala yake cewa damuwar da take cikin zuciyarka, damuwowin da suke cikin zuciyarka, to hanyar warware su shine a cikin sujada. A cikin sujada zaka samu gafara kuma ciwon da kake fama da shi ya yaye. Abinda wannan hadisin yake, abin da wannan kaulin na mala yake nunawa shine sujada tana da tasiri sosai a wajen biyan buƙatu. Dan me yasa? Dan saboda sujada ita ce wuri, ita ce ibada, ita ce aiki mafi daraja da ake yi a cikin sallah. Shi yasa zaka ga a wurare da yawa Allah Maɗaukakin sarki sallah gaba ɗaya ma yana kiranta da sujada. Min babi dhikri shay'i bi ahammi ma fihi. Kaman a kira abu da mafi mahimmancin abin da ke cikin sa. Mafi mahimmancin abin da ke cikin sallah shine sujada. Domin sujada ita kaɗai ce ibadar da babu wanda ake yi ma ita in ba Allah ba. Ko manzon Allah da kansa ya hana a masa sujada. Ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Sai manzon Allah ya nuna ko shi ba a ma sujada. Allah kaɗai ake ma sujada. Wurare da yawa Allah yana kiran sallah da sujada kai tsaye, wa minal laili fasjud lahu wa sabbihu laylan tawila, ay fasalli lahu. Kuma Allah madaukin suke cewa kalla la tuti'hu wasjud, ay wa salli waqtarib. Kenan kun ga Allah madaukakin sarki yana kiran sallah da sujada dan saboda ita ce mafi muhimmanci. Malamai suka ce abin da yasa sujada ta yi komi tsada a cikin sallah, don sujada lokacin da ka yi ta kayi ne da abun da ya yi daraja a cikin jikinka. A cikin jikin mutum babu abun da ya yi daraja kamar fuskarsa. Fuska ita ce mafi daraja a cikin gaɓoɓi na mutum, domin a cikin fuska ne ƙwaƙwalwa take, wadda ita kuma ita ce me? Ita ce hankali. In mutum bai da hankali ana ce mishi mutum shi da dabba do guda. To shi yasa sujada take da daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun fa akthiru ad-du'a fihi. Wurin da mutum yafi kusanci da ubangijinsa shine lokacin da yake sujada. Sai manzo Allah ya ba mu wata falala, ya ce to ku yawaita sujada a ciki. Ashe a cikin sujada yana daga cikin wuraren da kai tsaye aka yi addu'a Allah yake karɓa. Kenan mu yi ƙoƙari mu yi amfani da lokutan da muke sujada mu yawaita ibada, musamman kuma muna a cikin watan Ramadan, wanda ga falala ta watan Ramadan kuma ga falala ta sujada. Kaga haɗa wannan abubuwan guda biyu, to tabbas addu'ar da zaka yi za ta kasance karɓaɓɓa. Kenan a cikin sujadan mu ta salloli na nafila musamman mu yawaita addu'a. Abin da yasa nace sallolin nafila dan saboda sallar farilla ko kana so ka yi addu'a in ba da larabci kai ba, ba za ta yi ba. In kai wani yare a cikin sallar farilla ba larabci ba, sallah tana lalacewa. Amma sallar nafila a cikin sujada kana da damar kai addu'a da yaren da kake so. Domin ka'idar da muka kawo a kwanaki, yughtafaru fil nawafili ma la yughtafaru fil fara'id. Kenan yana da kyau Limammai su riƙa ba mamu, su riƙa ba masu sallah bayan su damar yin addu'a a cikin sujada ta hanyar su jima a cikin sujada don mutum mai buƙata ya bijiro da bukatarsa. Muna fatan Allah ya biya mana bukatunmu, ya yaye muna damuwoyin da suke tattare da mu. A yau za mu tashi babun fi siwaki, babi mai bayani ko kuma babu siwaki, babi mai bayani akan asuwaki.